Duk wanda zai zo ya karɓi haƙƙinsa ya tabbatar da ya rantse akan gaskiya. To shi yasa ake cewa rantsuwa yana zuwa a babi. Me yasa kake gani idan rikicin mata da miji ya faru, kan idan sun haifi ɗa, mijinta ya ce ba ɗansa ba ne, ita kuma ta ce nashi ne, ƙarshe me ake yi? Li'ani. Rantsuwa ake yi. Ita ce babin ƙarshe. Idan an yi, an yi, an yi kacika, an yi abin da za a yi, abu yaƙi, sai a ce to ku zuwa yi la'ani. Ke ki rantse nashi ne, kai ka rantse na kai ba naka ba ne. Ita za ta rantse ta ce wallahi billahi azim, wallahi nashi ne. Idan kuma ba nashi ba ne, tsinuwar Allah ta tabbata a kaina. Sai a ce to kai kuma rantse ba naka ba ne. Sai ce wallahi billahi wallahi ba nawa ba ne, idan kuma nawa ne, fushin Allah ya tabbata a kaina. Ana haka shikenan magana ya kare. Sai a ce to aure ya mutu, ke ki je ki ci gaba da riƙe dan, kai kuma shikenan ba aure yau tsakaninku har abada. In mata za su kare a duniya ne, har abada ba aure tsakaninku. Shi kuma ɗan fa, yanzu ɗan ba a san wani irin dangantuwa za a masa ba, amma baka yi saka kira shi ɗan shege ba. Wanda ita ce kare da shari'a. To shi za aya ta ce munafukai halinsu rantsuwa akan ƙarya. Mutum yayi ta rantsewa akan ƙarya, wallahi an yi kaza. Yau munafukai sun cika Najeriya tam. In ka zo kuma babu 'yan siyasa nan, kuma ka zo headquarter, daga nan kuma bus stop ka zo, babu wata bus stop bayanta. Ai ta rantsuwa akan ƙarya, a ce kaza kaza, a ce kaza kaza. To ai kun gani ai, ko ba ku gani ba? An ce aikin wutan Mambila, ko ba haka ba ne? Shekara wajen 40 ana abu ɗaya. Shi mai kariyar shugaban kasa ya fito ya ce kaza ba a gane ba ne. Wala da ma ya shiru da ya fi mana alheri, saboda maganganun da ya ƙara tona musu asiri. Wala tona musu asiri kare. Kaza kaza, ai kaza ne, ashe ko share waje ba ya ba. Sifa ta ba munafaka, dattijo da farfara amma yana ƙarya. Abin kunya ne wannan wallahi. Ku da ya kamata ku hana yara yin, sai ka ce kai kul kaka ƙara yin ƙarya. Wai kaga dattijo da farfara yana ƙarya. To shi yasa gashi nan abubuwa, ya za abubuwa su da daidai? Ya za abubuwa su da daidai bayan munafikai sun cika Najeriya? A'a, Allah ya saka ma BBC Hausa da alheri da ta bayyana haƙa'iq. Ba su san za a je a binciken nan ba, saboda dama an saba rina muku hankali, kuna zaune dabas. Ku zama 'yan jaridan kanku. Idan gwamnati ta ce tana abu, idan har ba za ta sa wanda za ta bibiya abu ba, ku ku je ku bibiya, kuna da media. Idan kun je sai ku yada, ku ce to ba a yi ba, kun ce an yi, to gashi mu mun je wajen ba mu ga an yi ba.
Wani ma munafiki ya fito a rediyo cewa ai ba an dawo da wannan ministan da Buhari ya kora ba, wai ai Mambila ba zai gyaru ba.
To ba zai gyaru ba.
An kaza ashe to ma dai dukan ma.
To ala ayi hal dai kun ga dai abin da ke tafiya.
Ci kuɗi.
Wai ai abin da yasa ba a zo da kuɗi ba ne daga China, amma ana jiran wasu kuɗi ne daga China. To me yasa ba ku fito kun mana bayani ba a wannan lokacin? Sai yanzu ne da aka zo aka buɗe haƙiƙa na abu, zai ga an ce wai ai kaza ne kaza ne. Sifa ce ta munafikai. Munafikai ke mulkin mu.
Sai Allah.
To wannan lamari na abin da ya shafi irin wannan masail din, to kai talaka sai ka shafa ma kanka ruwan sanyi. Ko ba ku gane ba? Shekara 40 fatan kafin a haifi mu ake wannan ƙarya. Kusan shekara 40 ake wannan lamarin. Kuma wai abadan maganan an fitar da kuɗin ba ba a fitar ba. Duk wanda bai saurari lakcan da aka yi jiya ba, jiya na so in je lakcan amma uzuri ya riƙe ni. Lakcan da su a Farfesa a Mansur, Dr. Mansur Sokoto, Farfesa Mansur Sokoto da Dr. Bashir Alfurqan da kuma Dr. Disina, Bala Ibrahim Disina ko? To ku je ku bibi lakcan nan, duk da ni ma ban saurara duka ba dai saboda uzurori, amma ku bibi lakcan ku saurari jawabin da aka yi akan zaman lafiya ya fuwa Ya fi zama ɗan sarki. Ku je ku bibiya, ku je ku bibiya. Kuma an yi karatu a Annur, kuma mun san karatu ya kai zuwa ga manya, suna ji suna gani. Kuma malamai dai sun sauke haƙƙin da ya kamata a ce sun yi. Wannan shine maganan gaskiya. Sifa ce ta munafinci. Ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Sai Allah ya ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru fadu biya ala qulubihim wa hum la yafqahun. To sifa ta gaba, mun samu sifa ta nawa? Uku ko biyu ne? Ƙarya, rantsuwa ko? To ga sifa ta uku. Wa iza ra'aytahum me tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Idan ka gansu sai su burge ka. A dai zahiri in ka gansu a can, a ga masu tsoron Allah sun taho, za su burge ka saboda shigansu ta masu tsoron Allah ne, ba saja suke yi, amma tantiran arna ne a cikin zuciya. Wa iza ra'aytahum tu'jibuka me ajsamuhum wa in yaqulu, da za su yi magana zaka so ka saurara, a ka ji masu gaskiya, ai duk duniya ba masu gaskiya irin wayannan mutanen. To haka ake muku. Da za su yi magana yanzu ba haka yan siyasa suke muku ba? Idan suka zo suna magana kai ka ɗauka wallahi yanzu yanzu nan za a zo a magance wannan matsala. Amma da sun dafe styring, to kala ganin kila a Sokoto. In za su yi magana za ka ji kana so ka saurari maganan saboda iya zance da tsara ta. Yau idan an zo, to yanzu dai mun gano abin da ya faru na Mambila. To zaɓe na zuwa, bari mu ga da me za a sake mana campaign, ko ba haka ba? Yanzu ko wannan abin da kuke gani yanzu akwai mai shafin Aboki, Aboki FX. Ba ku ji an ce CBN ta rufe shafin shi? Ba ku gane Aboki FX ba? Inda ake gano farashin dala da hawan shi dawa da saukan shi. Ni sai yau da safe ma nake ta tunani, wa me yasa aka kulle wannan shafin ne? Ni tunda aka kulle ba tsaya na yi tunani mai kyau ba, sai yau da safe sai na tsaya na yi shiru sai na gano me yasa aka kulle shafin mai Aboki FX. CBN ta sa aka kamo shi. Idan ka shiga shafin ba za ka ga komai ba, 00, ba za ka ga hawan dala ba, ba za ka ga saukan dala ba. Me yasa? Dalili ɗaya ne. Saboda BBC Hausa da sauran jaridu sun taso gwamnati a gaba, kullum in dala ta hau sai sun dora, dala fa ta sake hawa, dala fa ta da sai ga ana nema a bata gwamnatinsu da wannan abin, sai suka ce a rafa shafin. Yanzu ba sai kun gani ba, za ku ga fara dala ya tashi ko bai tashi ba, ba za ku gani ba. Dalilin kenan. Yanzu ka shiga ba za ka gani ba. Duk inda za ka je sai in ka je da dala kasuwa za ka sayar ne za ka san farashinta, amma yanzu ba za ka gani a social media ba. Wato yanzu an datse bakin wa tsanya. Shine dalili, ba a so a gane gaskiya. Kullun hawa yake, bar ku jin gaya muku. Shi yasa tsadar rayuwa gashi nan kullun gaba yake, ƙara samun matsala ake a Najeriya. Wanda ya fi ƙarfin cinsa a da yanzu wallahi bai fi ƙarfin cinsa ba yanzu. Bala'i ake fama wallahi, da ƙyar ake ci ake sha. To gashi nan Allah ya ce in ka ji maganan su zaka saurara, in yaqulu tasma wa in yaqulu tasma li qawlihim. In suka yi magana zaka so ka saurara magana. Allah ya ce ka annahum khushubun musannada. Kai ka ce wani gicciyayyen katako ne, ba su da amfani. Ya hasabuna me kullu sayhatin alaihim humul adu me fahzaruhum. Duk wani tsawa ta yekuwa sisi kamar da sun ji sai su ɗauka da su ake yi. Da an yi magana ko ba su ake nema sai su ɗauka kamar da su ake, kamar an gano su. Da an ɗan yi wani magana sai ko magana ce kai mai kama da mai harshen damo sai ce da su kake, da su kake, sun gano da su ake. Allah ce humul adu, wa'annan da kuke ganin su maƙiya Allah ne, fahzarhum, ku yi taka tsantsan da su. Allah ya ce qatalahumullah, Allah ya tsine musu, anna yufakuna, tsinuwar Allah ta tabbata a kansu. Mun samu sifa ta nawa? Mun samu sifa ta uku, sai sifa ta huɗu. Wa iza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah. Idan ka gaya musu su zo manzan Allah ya nema musu gafara kan munafincin da suka yi, kan saba ma Allah da suka yi, lawwar ru'usahum, sai ga sun yi haka da kai, ba za su zo ba kenan. Wa ra'aitahum, zaka gansu yasudduna wa hum Mustakbiruna, suna girman kai, ba za su taba zuwa annabi nema musu gafara ba. Ana ku taho, kun yi munafinci, kun saba ma Allah, ku zo a wanke ku, ku zo a nema muku gafaran Allah, sai su ki zuwa. Wa zai nema mana gafaran Allah? Waye? Ba za mu je ba. Kenan yanzu sifansu ta biyu na menene? Girman kai. Sifansu ta huɗu, girman kai. Duk wanda yake da girman kai yana da yanki ta nifaka ta aƙida.